Kafin wannan nasiha, nasihohi masu ratsa jiki wanda take mai da mutum ya zama bawan Allah, mutumin kirki, wanda wannan bawan Allah yake wa ɗansa. Wannan mun ce wasiya ce guda 10. To sai wannan bawan Allah Luqman al-Hakim sai shi da yi wa ɗansa wasiya, ya ce ya bunayya, ya ce ya kai ɗan ɗana, innaha haƙiƙa ita, ma'ana haƙiƙa mai kasancewa, haƙiƙa aiki, ko kuma innaha haƙiƙa shi ita wannan, shi wannan labari da yake baka, in taku misqala habbat, idan mai kasancewa, idan aiki ya kasance, aikin nan mai kyau ne ko mara kyau ne, mana in taku, ai in taku hasanatu aw sayyi'atu, in kyakkyawan aiki ya kasance ko aiki mummunan aiki ya kasance, duk wani aiki da bawa yayi mai kyau ne ko mara kyau ne, misqala habbatin, misqala habbatin, wanda ko da bai fi ƙwaye komayya ba, misqal wato kwatankwacin nauyin habbatin komayya. Ƙwaye komayya shine mafi ƙarancin abin da ido zai iya gani, a bisa tafsiri wanda bayani wanda yake mafi gamsarwa, mafi ƙarancin abin da ido zai gani, min khardalin, an gane ko yaya ƙwaya take ce min ta komayya, fatakun fi sakhrati, wannan ƙwaya ta komayya sai ta kasance fi sakhratin a cikin fa ta dutse, mana ta ɓuya a cikin wani ƙaton ƙaton dutse, babban dutse, aw fi samawati, ko kuma wannan ƙwaya komayya ɗin nan ƙololuwa tana can sammai, tana can sammai, aw fil ardi, ko tana can cikin kasai, ya ati biha Allah, Allah zai zo da ita. Mana ka san Allah kenan. Wanda yana nuna wa kuma ɗansa cewa ka yi aiki na gari, ka yi ƙoƙari ka dinga yin ayyuka na ƙwarai, domin za a zo da su, za a tambaye ka. Ka yi ƙoƙari kada ka dinga yin munanan ayyuka, domin za a zo da su, za a tambaye ka. Ma li hadha kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira. Sai duk wani aiki da ka sani, duk ƙanƙantarsa, a duk inda yake, to Allah zai zo da wannan aiki, zai zo da shi. Saboda haka nan yana nuna masa kan cewa babu wani abu da yake ɓuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana yana sanar da shi gamewa da sanin Ubangiji, gamewa da ilimin Allah. Inna Allah, ya ce haƙiƙa Allah, ai li anna Allah, domin Ubangiji latifun, mai tausaya, mai tausasawa ne, khabirun, kuma masani, masani. Ma'ana Allah yana tausasawa ga bayinsa, kuma masani ne da ɓoyayyun al'amura. Malamin, ku duba wannan inda ya ɗauko usulubin zance, duk sanda ya faɗa masa wani al'amari sai ya ga masa at-ta'alil, dalili. Kowane sai kamar dalili. Da ya ce da shi kada kai shirka, ya ce shirka ita ce domin wato zalunci ne, zalunci ne mai girma. Da ya ce ka bi iyayenka, ka bi iyaye, sai ya ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahani. An gane ko? Da kuma ya zo yanzu ya ce a duk kankanta abu sai Allah ya zo da shi, ya ce domin Allah mai tausayawa ne kuma masani ne. Sai ce wa ya bunayya, ya ce ya kai ɗan ƙaramin ɗa, ya kai ɗan ɗana, aqimus salata, ka tsaya da sallah. Sallah ke da imadin dini, ginshiƙin addini. In dai za a yi maganar 'yan aljanna sai an ce suna yin sallah. In dai za a yi maganar 'yan wuta sai an ce ba sa yin sallah. To malamin nan bayan ya yi gama masa bayani akan haƙƙin Allah da haƙƙin iyaye, ya kuma yi masa bayani akan tauhidi da tabbatar da ranar tashin alkiyama don yi wa bayi hisabi, to zai shiga kuma bayani akan sauran al'amura bayan an sami imani kenan. To bayan imani sai ya fara da ibada, sai ba kawo misalin ibada. A ibada kuma ya kawo babban ibada, jigon ibada shine sallah. Yace ka tsaye da sallah. Ana cewa a tsaye da sallah, Ba a cewa a yi sallah, domin a ce a tsaye da ita, ma'ana a tsaye da ita a lokacinta, a tsaye da ita inda ake yin ta. Wa'mur bil ma'ruf, ka yi umarni da kyakkyawan aiki. Wanha 'anil munkar, ka yi hani ga mummunan aiki. Daga ciki ɗana, in ka tsaye da sallah, ka bi Allah, to hakan bai isu ba, sai ka yi umarni a bi Allah, ka yi umarni kada a saba wa Allah. Shine ka umarci mutane da dukkanin alherai, ka dinga umartar mutane da abin da yake shine fadala, sannan ka hana mutane ga dukkanin abin da ka san sharri ne, ka hana mutane ga dukkanin abin da ka san barna ne. Ko ka ce ka umarci mutane da dukkanin abin da ka san Allah ya ce a yi, yana so a yi. Ka kuma hana mutane daga dukkanin abin da ka san Allah baya so, Allah ya ce kada a yi. Mutum sai ya yi haka sannan ya ba da wajibin da yake kansa. Sannan ce wasbir ala ma asabaka. Daga cikin wannan wasiya, ka yi haƙuri akan abin da ma asabaka, abin da yake ya same ka. Ma'ana duk abin da yake ya same ka na masifu ko na bala'i, to lalle ka yi haƙuri. Haƙuri shine jigon zamantakewar rayuwa. Kuma haƙurin nan, kamar yadda ya zo a cikin wasu wasiya da yake faɗa wa ɗansa, wasu wasiyoyi yake cewa kamar yadda kake ganin ake sa dinari da azurfa a cikin wuta don a fitar da dattin da yake cikinsa, haka wata rana Allah yake jarraba bawa da musibu da bala'i da bala'o'i don Allah ya tsarkake shi ga dukkanin abin, ga dukkan Allah ya tsarkake shi ga barin zunubai, ga barin zunubai. To amma yaushe mutum zai tsarkaka? Shine in yayi haƙuri. Amma a sanda Allah ya jarabi bawa bai yi haƙuri ba, to wannan bala'in ba zai zama kafara gare shi ba. Haƙuri kuma shi haƙurin nan, haƙuri wajen biyayya ga Allah, haƙuri wajen nisantar abin da Allah ya hana, haƙuri akan duk abin da zai same ka na ɓacin rai na rayuwa, sai da haƙuri. Kuma nan ya yi faɗi haƙuri bayan ya yi masa umarni da ya dinga umarni da kyakkyawan aiki, ya dinga kuma hani ga mummunan aiki. Sai ce ka yi haƙuri, domin lokacin za ka ce a yi mai kyau, kada a yi mara kyau, to wata ran sai ka game da ɓacin rai. Inda za ka ce a yi mai kyau, kada a yi mara kyau, to wata ran sai ka haɗu da ɓacin rai. Sai ya ce inna zalika, haƙiƙa wancananka, ma'ana haƙiƙa abun ambato, min azmil umur, yana daga cikin al'amura wanda suke masu girma, yana daga cikin al'amura wato masu girma, wanda abin da ake umarta ka yi kaza, ka yi kaza. Sannan malam, sannan shi wannan bawan Allah ya ci gaba da yi wa ɗansa nasiha. Yanzu an yi magana akan ibada, an yi magana akan kuma ginshiki na mu'amala, sai kuma zai shiga akan adabu. Yi magana shine wala tusa'ir khaddaka lin-nas, shine al-akhlaq kenan. Kada ka kautar da fuskarka ga barin mutane. Ma'ana idan ka ga mutane ka ɗauke kanka akan cewa su isa ba, ba abin za ka ba su isa ka kula su ba, sun yi kankanta su ba. Allah ya ce kada ka yi haka. Shine aka kawo a ce ma'ana ka ga mutane sai ka kautar da kanka saboda girman kai da isa, girman kai akan su bai su isa ba, sai ce kada ka yi haka. Wala tusa'ir khaddaka lin-nas, kada ka kautar da kanka ga mutane ka ce za ka wulaƙanta su, kada ka yi haka. Ka san irin wannan yana da hatsari. Daga cikin hatsarinsa, wata ran sai ka je ka yi wa wanda Allah yake so, wanda ya fi ka matsayi a wajen Allah. Kana ganin sa ba kowa ba, ka san ita ajiyar Allah, Allah ne santa. Wani da yawa akwai hadisai da annabi ke bayanin bayin Allah na ƙwarai, wanda hatta sahabbai ba su ma san bayin Allah ne na ƙwarai ba. To wani kana ganin sa haka yana da matsayi a wajen Allah, Idan ka yi masa wulaƙanci, to Allah ba zai bari ba. Na farko cewa mutum koma yin hakan Allah ya hana. To abu na biyu mai hatsarinsa, ka je kai wa wanda yake da matsayi a wajen Allah, ya fi ka matsayi a wajen Allah, amma kai baka sani ba. To in kai haka, ai ko a rayuwa ma ana samun wannan. Yanzu a ce da mutum ka daina neman rigima da mutane, wata ran za ka je kai rigima da wani baka san matsayinsa ba a duniya kenan. Ai ana ko a duniya ka je ka yi rigima da wani, ka zage shi, ka ji mutuncinsa, ka menene, sai kana tafiya sai a ce ka san wancan kuwa, ya ce a ai shi ne kwamishinan 'yan sanda, ko a ce ka san wancan kuwa, ai shi ne kaza. A faɗi wani matsayi da ka san wannan matsayi ina iya cutar da kai. To wannan ma mai sauƙi ne. To na wajen bawan Allah ya fi wannan hatsari, ya fi wannan hatsari. To kamar yadda a rayuwa ba za ka dinga takalar wani ba, kaka je ka takalu wanda in ka takale shi kuma za ka iya cikin garari a rayuwar duniya. To akwai wanda idan ka wulaƙanta shi, Allah wallahi ba zai baka ba, Allah ba zai baka ba. To shi yasa galibi abin ke da hatsari. Wala tusair khaddaka linnas, kada ka dinga kautar da fuskarka ga barin mutane saboda girman kai da al'ajabi da kai, domin wulaƙanta su. Wala tamshi fil ardi maraha, kuma kada ka dinga tafiya a doron ƙasa kana mai takama, kana mai takama, kana mai faɗi, kana gani, kana mai nuna isa. Kakkai haka, kakkai haka. Dama a can cikin suratul Isra ya ce innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula. Dan me zaka girma, zaka yi takama a doron ƙasa bayan ba za ka iya keta ƙasa ba, kuma baka bi dutse girma ba? To me abun bunƙaso? Babu wannan. Yace kada kai haka. Wala tamshi fil ardi mara. Ya zo a cikin hadisin Bukhari, na sashin Buhari ne, wani manzon Allah ya ba da labarin wani mutum a zamanin da. Yace irin wannan ta faru a zamanin da. Wani mutum ya zo yana tafiya, yana tinkawo a ƙasa, yana takama, yana girman kai, ya tashi ya taje gashin kansa, baya kula mutane, yana tafiya daidai. Yace nan da nan Allah ya umarci ƙasa ta kama shi, ta tafi shi zuwa ƙasa. Annabi ce har yanzu tafiya yake a doron ƙasa. Eh, manzo Allah ya ba da labari. Eh, wannan kuma dan Allah ya aikata wannan dan ya zama tsoratarwa. To tafiya mutum yana tunƙawo, yana nuna isa da takama, wannan ce kakai haka. Saboda me kakai haka? Shi ma ya ka dalili. Inna Allah, domin haƙiƙa Allah, la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah baya san dukkanin mai girman kai, mai fariya, wanda yake girman kai dinga alfahari, Allah baya san sa. To kai kuwa dan me zaka jefa kanka zuwa ga wanda Allah baya so? Sannan ya ci gaba da yi masa nasiha, ya ce waqsul fi mashika, ka yi tsaka-tsaki a cikin tafiyarka. Ma'ana kada kai tafiya kana mai laƙai-laƙai, kada mai tafiya kuma kada mai gudu ko kuma mai gab gab haka. Eh, ka yi tsaka-tsaki, ka yi daidaito tsakanin laƙai-laƙai da sauri, tsakanin kuma tafiya mai ƙarfi, tsakanin kuma sassauƙa. A'a, waƙasu, ka yi tsaka-tsaki a cikin tafiyarka. Kaga har tafiya ma yake koya wa ɗansa, ka yi tafiya wa tsaka-tsaki. Wa gudud min sauti, kuma ka dinga yin ƙasa-ƙasa da muryarka. Ma'ana kada ka dinga ɗaga murya in za ka yi magana. Kana ɗaga murya kana damun mutane, kada ka yi wannan. Yace inna ankara al-aswat, domin mafi inna ankara al-aswat, domin mafi munin muryoyi, la sautul hamir, shine muryar jaki. Ma'ana kada ka dinga magana kana murya mummuna, kana ɗaga murya kamar da jaki yake yi. Nan me yasa ya kawo misalin jaki? Domin ita ce mafi munin murya, kuma murya mara alheri. Domin ya zo a cikin hadisi, maza sallallahu alaihi wasallam yana cewa in kuka ji zakara yayi cara, to ku roƙi Allah daga fadalarsa, domin ya ga mala'ika. Idan kuka ji jaki yayi kuka, to ku nemi tsari ga shaidani, domin ya ga shaidan.
To wanda shi yana in yi ihu ya ga shaidan, to sai aka kamanta cewa mai daga muryarsa da irin sauti na jaki. Wannan shine ƙarshen wasaya wanda Allah ya kawo mana, wanda akwai a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai wasu yoyi wanda aka rawaito ga wannan bawan Allah. Sannan akwai kuma malaman tarihi da yawa sun rawaito. Wanda yake so ya ga wasu yoyin Luqman, to ya duba tafsirin At-Tahrir wa Tanwir Ibn Ashur, ya kawo da yawa